Na addini ake yi gasan annabi ga gudun Ali.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun Ali.
Wai wani addini ake yi gasan annabi ga gudun Ali? Daga na ce zilli jalala a farko, tuna ƙara al'amari. Allah masani, kai ne mabuwayi wanda raka likun wutiri. Allah, aiki na ɗauko mai nauyi kuma ga tilin haɗari. Ina neman kamun ɗauki na gama kafin zuwan ajali. Salawatullah ala katimun nubuwa sayyidul a'ala mijin kubura Khadijatu wacce ta zarce kafin nisa ukul. Allah a sako da Ummul Kaira Aminatu Ummu Rasulallah. A sa Abdallah Abu Ɗalib da ya kammala duk sufa ta wali.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun Ali.
Yana na batula ayo waƙa ba a saki mutu a ciki ba ni. Imama Ali da Imama Hassan da Hussein da ma ku yarda da ni. Akila Zainabul Kubra da masu imam su kai muki ne. Ina ƙaunar ku ‘'ya'yan annabi, ku na riƙe a tun azali. To mai saurare, matso da akwai magana, kaɗa kunnuwanka kaji. Allahu ya sa kana a cikin masu kwamfulen da abin da kaji. Yau ga dama ta samu, dukan wani mai shubuha ya faɗe ta naji. Akwai mai tambaya ya yi mun, zan amsa duk yawan tarili.
Yau dai wasu tambayoyi ne za mu yi maka yanzu is uzuri. Da mun ga abin da kake yi ya saba wanda mu muke kudiri. Ka zo da aƙidu sababbi kana yaɗa su cikin shi'iri. Farko ka gaya mana wai a sahabbai me ya saka ka zaɓa Ali?
Kan na ba ku amsa, kowa ya san addini na annabi ne, da shi Allah ya aiko har ya faɗa mana bin sabi nasa ne. Kusan saɓa wa annabi wannan ma saɓa wa mai duka ne. To sai na ji annabin ya ce al'umma ku yi riko da Ali.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun Ali.
Ko ba wannan kutuna, manzon Allah shi ne ya raina Ali, sannan ya ce wa halitta tare da shi Allah ya kage Ali. Kuma sannan ranar mubala na ga annabi ya fito da Ali a sahabbai, wa Allah ya zama wa waliyin aure banda Ali? Na zaɓa Aliyu don ba mai imani sai na tare da shi, kuma annabi ya faɗa mana munafukai su ne ba sa san shi. Ya zana buwa na in ƙyale wanda gaskiya take bin shi? Hanyar tsira na kama babu saki har ran zuwan ajali.
Uzuri, sannan Aliyu kace shi ne farko cikin kulafa, bayan mun san shi ne na huɗu, kar dai izgili kake manufa. Sannan ka ce kalifofin nan 12 ne ka lissafa, da akwai hujja akan haka koko da molanka kake gatsali?
Ba wai ni ne na ce Ali ne farko babatin na annabi ne, duk wanda ya yarda annabi ne shugabansa to Ali ma haka ne. Aliyu wali kulli muminin min ba'di zancen annabi ne, wannan maganar ta sana akan maƙiyansa na zara kan sakali.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun ahali.
Sannan maganar kalifa 12 har abu karima da akwai kalifati min ba a ithna asharatu gashi na fasa kwai. Kuko maganar hudun ku ku kawo mun nasi idan da akwai daga annabi za ku ce mun dan in ba daga shi ba zan fatali.
To ai mun san kitabu wa sunna annabi su ya ce murka, kai ko ka ce kitabu wa alil baiti yake nufi murka. Mun gane maganganun magabata su kan sa kake ta haka, kitabu wa sunna cikin Muwatta ta zo ba batan wasali.
Duk wasiyin annabawa masu magana suke bari su tafi, ita suna ba ta yin magana yaya zai bar ta shi ya tafi. Ko dai an canza abin da ya bar mana ne domin akwai hadafi, kitabu wa sunna ɗin akwai matsala in za a yi tafsili.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun hali.
Hadisi kitabu wa sunna dai ahadi ne hukunci shi, domin in kai nazarin shi a iya Muwaɗɗa ne ake jin shi. Sannan kuma duba muwaɗɗar kaga mursali ne isnadin shi, isnadin ku mursali ne mu isnadin namu muttasili. Kitabun layi wa alul baiti ku zo don in gaya muku shi, zan ba ku maraji'u na malaman sunna romo da tantakwashi. Sannan na faɗo kaɗan a sahabbai wanda suka yi bayanin shi, sannan in tambaye ku dalilin da ku kuke gudun Ali.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun hali.
Hadisin Zaid ɗan Arkam a cikin Muslim na lura da shi, sannan Ahmad cikin Musnad juz'i na hudun sana ga da shi. Ɗabarani ma a cikin Ausat da Kabiru yana gaya mana shi, shi ma Hakim a Mustadrak ya zo da batun riƙe ahali. An-Nasa'i ma da akwai maganar jama'a ku taya ni bahasi, sannan Bazzar ya kawo a hadisin Ibn Abbas. Na ga Tirmidhi har Abu Nu'aymun sun karbo daga gun Kaisi dan Sabit, kai har Ibn Asakir ma yayi maganin jadali.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun hali.
Naga Ibn Uqbatul Kufi shi ma ya zo da al'amari batun riƙe alul baiti da Qur'ani ikiwa nukui nazari. Har Ibn Hajar ma ya inganta batun kai dole na fahari. Munawi ya faɗe ta cikin Taisir daga nan nake naƙali. Kuma na ji sahabbai sun fi 80 sun ce sun ji al'arabi ya ce ku riƙe ƙur'ani da albaiti ku bi su cikin ladabi. Sannan daga malaman salafiya na ji batun a gurin Zahabi, Ibn al-Jauzi da Annawawi da Suyuɗi masu talili.
Wannan addini ake yi gasan annabi ga gudun hali.
To shi hadisin nan Mana shi kuma ya cika duk sharaɗin da ake nema, amma kuka ƙyale shi. Ko sallah da za a yi da hadisi, wannan za a yi ta da shi, amma mu tsaya a nan mu tara ta biyunta ina da tafsiri.
Abin da ka faɗa a cikin nasin nan duk mun yarda da shi, amma sai dai kawai matsalar ulama ba sa faɗa mana shi. Sun bar mu akan addinin gado, wannan sakar mu yarda da shi. Yau dai mun fara gane akwai matsala a cikin barin Ali.
Wannan addini ake yi ga san annabi ga gudun Ali.
Uzuri na batula, ina burin in samu daɗi daga masa, akwai abin da yake yi mun wahala, kulkai mun kar ku bar ni da kai. Aban sutura a kira ni ziyara a kai har ma wa'yansu na kai. Salamu alaikum ‘ya'yan annabi, ku yi mun dan Imama Ali. Wani addini ake yi san annabi ga gudun ahali.